A jihar Kano dai matsalar tsaro ta ƙara ta'azzara yayin da 'yan bindiga ke ci gaba da kai hare-hare a ƙauyuka, suna sace mutane tare da jefa al'umma cikin tsoro da fargaba. Rahotanni daga mazauna yankin sun nuna cewa hare-haren sun fi kamari a wasu ƙauyuka na karkara, inda maharan ke shigowa da babura da kuma makamai, suna yin harbi ba ƙaƙƙautawa kafin su yi garkuwa da mutane. A makon da ya gabata an rawaito cewa 'yan bindiga sun kai hari ƙaramar hukumar Tsanyawa, inda suka kashe wata tsohuwa mai kimanin shekaru 60 a duniya bayan ta yi ƙoƙarin kare ɗanta daga sacewa. Haka kuma an sace mata da matasa daga gidajen mazauna yankin. Rundunar 'yan sanda ta Kano ta tabbatar da faruwar hararen, inda kakakin rundunar ya bayyana cewa an tura jami'an tsaro domin bin sawun maharan da kuma ceto waɗanda aka yi garkuwa da su. Haka kuma ana ci gaba da gudanar da sintiri a dazukan da ke kewaye da yankunan da abin ya shafa. Al'umma na bayyana damuwa cewa matsalar tsaro da ake gani a wasu jihohin Arewa ta fara shafar Kano, wadda ba ake ganin tana da nutsuwa. Ambasada Hafizu Aminu Ɗaiba na daga cikin al'umma da ke nuna damuwa kan wannan hali da jihar Kano ta samu kanta a ciki.
Akwai ban tsoro mafi girma ganin yadda ake ta kawo hari jihar Kano, 'yan bindiga suke shigowa ba ji ba gani. Ake rasa rayuka da ɗauke mutane da ɗora musu kuɗin fansa. Wanda dama Kano da Jigawa nan ne kaɗai ya rage tsibiri wanda ake zaune lafiya. To amma yanzu ana nema Kano ita ma a gobare ta domin a sa ta cikin sahun jihohi wanda suke fama da tashe-tashen hankali. To muna kira ga gwamnati da duka masu iko, tun da kan gwamnatin tarayya har zuwa gwamnatin jiha, a yi duk mai yiwuwa wajen magance wannan matsalar. Kuma babban abin tsoron da tashin hankalin shine a guji kawo saka siyasa a cikin abin da ya shafi harkar tsaron jihar Kano. Wannan ba zai taɓa haifar da nasara ba, kuma ba zai taɓa haifar da wani alheri ko misƙal zarratin ba. Sannan jami'an tsaron nan an zo an jibge su a wurare marasa amfani. An jibge su a wuraren da su kansu in ka tambaye su me suke yi ma, haƙiƙanin abin da suke ɗin ma ba za su iya faɗa maka ba. To ga inda ake fama tashin hankali da ƙoƙarin rashin zaman lafiya, to can ne ya kamata a je a tura su. Yanzu Kano nan ne fa wanda duk arewacin Najeriya kowanne in ya gudun hijira to Kano yake zuwa, kuma ya samu tallafi, ya samu taimako, ya samu mafaka. To Kanon ita ma ana ƙoƙarin gobare ta.
Shugabannin al'umma da 'yan siyasa sun yi kira ga gwamnati da hukumomin tsaro da su ɗauki matakan gaggawa domin kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Aminu Aminu Ɗaiba, FBM International Hausa.